من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 116 a wannan aya mai albarka, a wannan sura mai albarka, faɗan Allah subhanahu wataala: wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt. Ka tuna ya annabin Allah lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba. Ka tuna lokacin da yake ɗaga dutsen da ake gina Ka'aba, alƙawa'id, ginin da ake ginin Ka'aba, wa Isma'ilu, tare da Isma'il dan dan Annabi Ibrahim, suna cewa: rabbana, ya Ubangijinmu, taqabbal minna, ka karɓa mana wannan aiki, innaka antas samiul alim, lalle kai ya Ubangiji as-sami'u, kai mai shi ne, al-alim, kuma mai shi ne. Wannan kalma, wannan aya tana karantar da mu fawaid da fiqhu kama haka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa: iz yarfau. Kalma iz duk inda ta zo cikin Alqur'ani tana nufi da wazkur, katina. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ma magana ya tuna ma al'ummar shi. Wani wurin kuma ana mai wa'azi ne ya tuno shi dan abin ya zama wa'azi gare shi. Wa iz yarfa'u Ibrahim, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim aka umarce shi ya gina Ka'aba, yana ɗaukar dutse kamar kai mai gini kana ɗaukar birgi kana azawa inda kake aza shi bisa gini, da shi da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Allah ya umarce su ya ce su gina Ka'aba. Lokacin da muka karanta ayoyi baya inda Allah subhanahu wataala ke cewa: iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. A lokacin ba a gina Ka'aba ba, Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya sanya Ka'aba ta zanto, ya sanya Makka ta zanto gari ne amintacce, kuma ya arzita 'yan garin nan da abinci da kayan marmari. To bayan ya roƙi Allah wannan, to kuma sai Allah ya nufe shi, ya umarce shi, ya ce ya gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗan ɗan shi Annabi Ismail.
To lokacin Annabi Ibrahim yana ɗauka yana azawa, da shi da ɗan ɗan shi suna cewa, "Ya Allah, ka karɓa mana, saboda kai mai shi ne kuma kai masani ne." Allah subhanahu wataala shi ya umarci Annabi Ibrahim ya gina mai ɗaki, sannan kuma shi ya umarce shi idan ya gina kuma ya zanto wurin ibada wanda Annabi Ibrahim da shi da zuriyar shi za su ibada. Shi da ke cewa wa iz yarfa'u, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim da shi da ɗan shi suke ɗaga wannan dutse kamar bulo wanda ake ginin Ka'aba, suna cewa, "Ya Allah, ka karɓa mana wannan aiki, ka karɓa mana wannan aiki." Suna maimaita duk lokacin da suka aza dutse, suna cewa, "Allah, ka karɓa mana." Annabi Ibrahim ya ci gaba yake cewa, "Rabbana, ya Ubangijinmu, waj'alna musulmaini laka, ka sanya mu ni da ɗan ɗan nan nawa Annabi Isma'il, ka sanya mu mu zanto musulmai. Waj'alna musulmaini laka, masu miƙa wuya zuwa gare ka. Wa min zurriyatina, da kuma zurriyan mu su ma ka sanya su ummatan muslimatan laka, zanto al'umma ne masu miƙa wuya zuwa gare ka. Wa arina manasikana, kuma ka nuna mana yadda za mu aikin haji." Almanasik, aikin haji, ma'ana aka gama ginin Ka'aba, to Annabi Ibrahim, me ake yi ma Ka'aba? Me yasa aka gina Ka'aba? To yanzu sai bancin sun gama ginin Ka'aba, sai suka ce, "Ya Allah, ka sa mu zanto musulmai, sannan kuma ya Allah, ka sanya mu, ka nuna mana, arina, ka nuna mana ya ne za mu aikin haji a wurin wannan ɗaki naka. Wa tub alaina, kuma Allah, ka gafarta mana idan mun yi kuskure cikin wannan aikin da ka samu." Allah ya umarce su yi aiki, to sun gama aikin, amma yanzu suna roƙon Allah, idan akwai kuskuren da muka yi wurin wannan aikin, ya Allah, ka gafarta mana. Innaka antat tawwabur rahim, Allah, kai mai yawan karɓar tuba ne, kuma arrahim, kuma mai tausayi ne, mai rahama. Rabbana, suka ƙara maimaitawa, wa ba'as fihim rasulan, ka aiko musu wannan al'ummar taka, wannan mutanen na garin Makka, ka aiko musu minhum, daga cikinsu, ka aiko musu manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayatika, ya riƙa karanta maka, ya riƙa karanta, ya riƙa koyar da littafinka, wa yu'allimuhum alkitab, kuma ya karantar da su karatu, ya karantar da su karatu kenan, ya riƙa karanta musu littafi kuma ya riƙa karantar da su karatu, wal hikimata, kuma ya sanar da su sunna. Al hikima nan wurin sunna, ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su daga aikata sabo, ya tsarkake su daga aikata shirka. Innaka anta tawwab, innaka antal aziz Hakim, lalle kai ɗin nan al aziz ne, mabuwayi ne, al Hakim, kuma kana da hikima. Wannan ayoyi guda uku ayoyi ne wanda Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wataala umarce shi, bancin yana cikin aiki yana roƙon Allah, bancin ya gama aikin yana roƙon Allah, bancin ya kammala komai da komai kuma yanzu yana roƙon Allah. Kenan lokacin aiki ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya karɓa maka. Bancin ka gama kuma ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya karɓa maka. Sannan kuma ka gaya ma Allah buƙatunka bayan haka. Mun gane wannan aya? Ɗaya daga cikin salaf ya karanta shi, ana ce mishi Nufai. Ya karanta wannan aya, wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaid. Ya karanta wannan aya sai fashe da kuka. Me yasa ka kuka? Yake ce abun mamaki ya gani cikin wannan aya. Allah ne ya umarci bawan shi ya mushi aiki, kuma menene za a mai? Ɗakin Allah ne za a ginawa da umarnin Allah, kuma bawa na Allah, amma kuma bawan nan yana roƙon Allah, Allah ya karɓa mushi wannan aikin, wanda ya san wurin nan na Allah ne, ɗakin nan na Allah ne, bawan nan na Allah ne, komi nan na wane ne? Na Allah ne. Kenan ya san abun karɓaɓɓe ne saboda Allah ne ya umarni, amma yake hushiyar kuka. Ga Annabi Ibrahim, matsayin shi khalilillah. Khalilillah, in aka ce khalil, in aka ce kalma ta kulla, na kusa da kai, wanda aboki ne, wanda ba wanda ya san cikin ka komi da komi. Mun fahimta? To Annabi Ibrahim wajen Allah shi ba aboki ba, a makusanci ne wani na kud da kud, makusanci ne na kud da kud. Allah subhanahu wataala ya zaɓi Annabi Ibrahim ya yi mishi wannan matsayin. Daga shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kaɗai ke da wannan matsayin.
Bal Annabi Ibrahim shine farko, babu wanda ya kai shi khalilillah, na kusan Allah, masoyin Allah, wanda Allah na ji da shi. Mun fahimta? To amma Allah da ya umarce shi, yanzu yana roƙon Allah, Allah ka karɓa mana. Daga nan malamai suka aza mas'ala ta fiqhu cewa duk abin da kaga Allah ya umarce ka ka aikata, to ka roƙi Allah subhanahu wataala bancin ka gama aikin ya karɓa. Ba gurin ɗan adam ba ya yi ƙoƙari ya kammala, ya ga cewa ya huta, bari ya yada mangwaro, ɗan mangwaro ne ya huta da ƙuda. To ibada talazzuzunta, jin daɗinta, ita ke sa lokacin da ka kammala kana fargaba, kana raja cewa Allah ya karɓa. Sannan alama cewa wannan ibada kana jin daɗinta, bancin ka kammala ibadai, sannan ka biyo da wani aiki na alkhairi, bukatunka ga Allah subhanahu wataala. Idan ka gama sallar ibada, abin da ake so kai tsaye ka yi ibada, bayan wannan ibada, bayan ka gama sallah, kai tsaye ka biyo da zikirin Allah subhanahu wataala. Annabi Ibrahim bayan wannan sai biyo da ya Allah ka yi mana kaza, ga bukatu na ya Allah. Duk lokacin da kai wani aiki na ibada ana son ka ɗaga hannu, in azumi kai ka ɗaga hannu ka roki Allah, ya Allah ka karɓa mana, sannan kuma ya Allah ina da bukatu kaza kaza. Kaga na Annabi Ibrahim an sa shi ibada, an sa shi aiki, ya kammala, yanzu yana roƙon Allah, Allah karɓa, sannan kuma sai biyo da bukatun shi. Me ya buƙatar shi? Ya Allah ka sanya ni musulmi, in zanto musulmi, in dawama. Na Annabi Ibrahim shi ba musulmi ba ne, to me yasa yake roƙon Allah ka sanya mu zanto musulmai? Kaga wata balaga. Annabi Ibrahim musulmi ne, amma kuma yana roƙon Allah, ya Allah waj'alna muslimin, ka sanya musulmi. Saboda ni menene? Na ka dawwama bisa kan wannan ibada. Mun fahimta? Ka dawwama kan musulunci. Shi yasa ga mun muna ta sallah muna ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Mu ba shiryayyu ba ne ba. Duk wanda kaga yana sallah shiryayye ne, ko ba haka ba ne ba? To me yasa kullum muke ta maimaita ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim? Saboda ni dawwama muke so. Mun fahimta? Kaka ga cewa, kaka ga kanka zababbe, kaka ga cewa kana sallah, kaka ga cewa tsarkakakke ne kai. A'a, ba ya nuna cewa kai tsarkakakke ne sai ka gamu da Allah subhanahu wataala. Annaban Allah yake roƙon Allah, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Annabi sallallahu alaihi wasallam shiryayye ne, shi aka aiko da shiriya, ya shirye da mu, ya aza muta shiriya, amma duk da wannan yana roƙon Allah, Allah ka tabbatar da mu akan me? Wannan dawwama ce yake roƙo, ya Allah ka dawwamar da ni da zuriyata akan musulunci. Yake cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana. Ya Allah ka nuna mana yadda za mu yi aikin haji. Kaga aikin haji tun lokacin Annabi Ibrahim yana a nuna mai yaya za a yi aikin haji. Wa tub alaina, Allah ka yi mana, ka karɓi tuba idan mun aikata abu kaza, Allah ka karɓa mana tuban. Shi yasa idan kai aikin watan Ramadan, bayan watan Ramadan ka roki Allah, Allah ya karɓa, kuma Allah ya yafe maka kurakuran. Shi yasa kai zakka kono don Allah ya yafe maka. Mun fahimta? Idan ka dawo daga aikin haji, an ce ka an gafarta maka zunubanka gaba ɗaya kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. Amma kuma me sai ka biyo da Allah ka gafarta maka. Zuwan Ka'aba kana roƙon Allah, Allah ya gafarta maka. To haka in kai aikin alkhairi kana roƙon Allah, Allah ya karɓa maka. Sannan kuma ka yi roƙe ne Allah ya dawwama da kai akan musulunci. Sannan ne Allah ka yafe mana idan mun kuskure. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'as fihim rasulan, ya Allah ka aiko ma wannan mutanen, fihim, cikinsu, rasulan, wani manzo. Wannan manzo, wani manzo ake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata yake cewa addu'a Annabi Ibrahim ta tabbata gare ni. Wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya ce wa ba'as fihim rasulan, ya Allah ka aiko musu manzo. Yake ce addu'a Annabi Ibrahim ta tabbata gare ni. Saboda me? Annabi Ibrahim ya roki Allah, Allah ya aiko ma al'umman Makka manzo. Gaya Allah ya aiko musu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim, kenan annabi daga cikin su. Kowace al'umma ana aiko mata annabinta daga cikin al'ummai. Babu wani annabin da aka aiko bare ga al'ummai. Saboda me? Ana aiko annabi ne cikin al'umma da yaren al'ummai.
Dan ya fahimtar da su su fahimce shi. Mun fahimta? Shi yasa nan Allah subhanahu wataala ya faɗa ga Annabi Ibrahim cewa wa ba'as fihim rasulan minhum, daga cikin su, yatlu alaihim ayatika, ya riƙa karanta musu ayoyinka, ya riƙa karanta musu ayoyinka. Kalma aya nan mun sha faɗa tun farkon sura cewa duk inda kaga an faɗi aya, to nan ba Alqur'ani ake nufi ba. Mun fahimta? Duk inda kaga an faɗi aya, in ma ya zanto mu'jiza, in ma ya zanto alama. Duk inda kaga an faɗi aya cikin Alqur'ani, ɗayan biyu ne: in ma ya zanto mu'jiza, in ma ya zanto alama. Kenan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, Allah aiko annabi a cikin mutanen Makka, cikin su wanda ke jin yaran su, Balarabe, sannan kuma me ya riƙa karanta musu ayoyi. Yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba, ya riƙa karantar da su littafi, wal hikima. Haka wata latifa ta cikin Alqur'ani, duk inda ka ji an ce kitabu wal hikima, to Alqur'ani da hadisi. Dan huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kullihi. Wata aya Allah subhanahu wataala ke cewa huwa allazi ba'asa rasulahu bil huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayati, yatlu alaihim wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya sanar da su littafi da me?
fil ummi
Da hikima. Ya karantar da su littafin da ya zo da shi, sannan ya karantar da su hikima, su ne ahkamu shari'a. Wa yuzakkihim, ya tsarkake su, ya tsarkake su daga me? Daga aikata shirka. Saboda a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka aiko shi, a kafiran Makka ya iske ana bautar gumaka ne. Kenan ya tsarkake su bar shirka. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Na wurin wa yuzakkihim sai aka kaddamar da kitab wal hikma kafin ne, kafin tsarkaka. Wata aya kuma Allah subhanahu wataala ya fara ce wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya tsarkake su sannan ya sanar da su littafi. Kenan sai ka zanto mai tsarki ta yadda baka shirka, baka bid'a, baka komai, sannan a karantar da kai karatu. Mun fahimta? Nan kuma lokacin an sanar da kai littafi, ka san komai, sannan kuma a tsarkake ka daga datti na shirka. Innaka antal azizul hakim, lalle kai ɗin nan ya Allah al-aziz mabuwayi ne, ka gagaru ko kowa, al-hakim mai hikima. Sai Allah ya ce
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa man yarghabu an millati Ibrahim, duk wanda ya kaurace ma addinin Annabi Ibrahim, illa man safiya, wane ne zai kaurace ma addinin Annabi Ibrahim? Kalmar man nan wurin tambaya ce. Wa man yarghabu, wane ne za a iya kaurace ma addinin Annabi Ibrahim tsarkakakke, shi ne tsantsan tauhidi? Illa man safiya nafsahu, sai wanda ya wawantar da kanshi, sai wanda ya mai da kanshi wawa. Illa man safiya nafsahu wa laqad istafainahu fi dunya, lalle Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi a nan duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma ranar alkiyama yana daga cikin annabawa salihai. Nan kalmar salih ba ana nihin salihin bawa kamar yadda muke ce ma wani salihi ba ne ba. A daga cikin annabawa ya zanto salihi da cikin annabawa. Mun fahimta? A cikin annabawa martaba ce, matsayi ne. Akwai martaba ta rasul, akwai martaba ta annabi, akwai martaba ta annabiyur rasul, akwai martaba ta khulla. Wannan duk Annabi Ibrahim ya tattara su. Annabi Ibrahim annabi ne, sannan shi manzo ne, sannan kuma me? Khalilillah ne, sannan kuma yana daga cikin salihan bayi wanda aka musu matsayi. Mun fahimta? Kenan Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya sanya shi cikin salihan bayi. Ka gana wurin Allah ke cewa wane ne za ya ƙaurace ma addinin Allah, irin addini tsarkakake, irin addini wanda ya tsantsan tauhidi, ya tsarka, ya kadaita Allah shi kadai? Illa man safiya nafsahu, sai wanda ya wawantar da kanshi, wanda ya ƙi gaskiya. Wal qad istafainahu fi dunya, Allah ke cewa mun zaɓi Annabi Ibrahim a nan duniya, mun ba shi matsayi.
Ya zanto khalilillah, ya zanto shine shugaban al'umma. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah, tsarkakakke mai miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, sannan a lahira yana daga cikin salihan bayi. Sai Allah ya ce:
إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين.
Allah ke cewa iz qala lahu, katila wadhkur iz qala, katina lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ma bawan shi Annabi Ibrahim, aslim, ka musulunta. Babu tantama, babu shawara, ba komai, ka ce aslamtu lillahi rabbil alamin. Kaga tsantsan tauhidi, tsantsan miƙa wuya, tsantsan gaskanta Allah subhanahu wataala. Kai tsaye Allah ya ce ya kai Annabi Ibrahim, ka musulunta. Da shi ba musulmi ba ne ba, musulmi ne. Ka miƙa wuya ga Allah, ka sallama duk abin da kake buƙata, ka sallama ibadarka ga Allah subhanahu wataala. Ce aslamtu lillahi rabbil alamin, ya ce na miƙa wuya zuwa ga Ubangiji lillah shi kadai. To wannan aya malamai ke cewa ta hada shika-shikai, kashe-kashen tauhidi guda uku gaba ɗaya. Wani aya ta hada su: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma' wa sifat. Duka wannan aya ta tattara su, kuma Annabi Ibrahim duka ya gaskanta su ga Allah subhanahu wataala gaba ɗaya. Ya ce Allah ya ce ka musulunta, ya ce ya riga musulunta, ya karɓa. Aslamtu lillahi, kaga nan lillahi nan tauhidul uluhiyya, lillahi shi kadai, ba wanda ake bauta mawa sai Allah shi kadai. Lillahi rabbi, kaga nan tauhidul rububiyya, rabbi ya yarda cewa shine ubangijin shi, ubangijin kowa da kowa. Rabbil alamin, al'alami, kaga ubangijin talakai gaba ɗaya. Kaga rabbana Ubangijinmu, rabbi Ubangiji, kaga wannan duk siffa ce tawa da Allah subhanahu wataala shi kadai. Kaga nan sunan Allah ya bayyana, shine Ubangiji. Sannan kuma daga nan siffa ta rububiyya ta Allah subhanahu wataala da ce rabbil alamin, ubangijin talakai gaba ɗaya, ya mika wuyan shi gawa, bai ce ga wani ba, bai ce ga Yahude ko ba Nasari, a ce lillahi, ga Allah shi kadai, rabbil alamin, ubangijin talakai. Sai Allah ya ce:
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين، إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت، إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Allah subhanahu wataala yake cewa wasa biha Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim ya yi ma wasiya, ya yi ma ‘'ya'yan shi, banihi, ‘'ya'yan shi su ne Ishaqa da Ismail, ya musu wasiya ga wannan addinin musulunci. Wa Yaqub, kuma ya yi ma Yaqub ɗan ɗan Annabi Ishaq, shi ma ya musu wasiya cewa ya bani, ya ku ‘'ya'yana. Kaga wannan yana nuna cewa ya halitta ka ce ma jikan ka ɗanka. A shari'ance idan ɗanka baya da rai, jikanka shine zacin gadonka, haka ne? Ɗan jikanka ya halitta ka ce mushi ɗanka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo Hassan da Hussein, ya jawo yake cewa musu ni'ima ne, madalla da wa'annan ƴaƴan guda biyu. Kaga ce ƴaƴan shi. Kaga nan wurin Annabi Ibrahim shi ma ya ce mai Yaqube, ya ku ƴaƴana, ya jawo Ishaq, ya jawo Isma'il, ya jawo Ishaq, Yaqub, ya ce ya ku ƴaƴana. Me ya ce? Wa wasa biya Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum din, lalle Allah ya zaba muku wani addini gare ku, fala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku bari ku mutu face kuna bisa addinin musulunci. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut, ko kuna wurin lokacin da Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub Lokacin da mutuwa ta zo mashi, ma'ana nan lokacin hadara, lokacin da yana kusan mutuwa, ba ya mutu ba, inda wanda ya mutu ai ba ya magana, yana kusan mutuwa. Iz qala lahu, iz qala banihi, sai ya ce ma 'ya'yan shi, ma ta'buduna min ba'di, wa kuke bauta ma, kuma wa za ku bauta ma wannan gaba? Qalu, suka ce, na'budu ilahaka, za mu bauta ma Ubangijinka, shine Allah, wa ilaha abaika, da ubangijin mahaifanka Ibrahim da Ismail da Ishaq, ilahan wahida, wanda shi Allah ne shi kadai, wa nahnu lahu muslimun, mu ɗin nan da kake ganin mu nan musulmai ne. Wannan ayoyi guda biyu suna karantar da mu cewa annabawa gaba ɗayansu musulmai ne, kuma kowane annabi daga cikin annabawa tun daga Annabi Adam ya yi kwaɗayi, ya roƙi Allah ya tabbatar da shi akan musulunci. Kaga nan wurin wasiya ce Annabi Yaƙubu ke ma 'ya'yan shi, sannan kuma Annabi Ibrahim wasiya ce ke ma 'ya'yan shi shi ma, ku zauna ku tabbata Allah ya zaɓa muku wani addini, shine addinin musulunci. Dan haka kawai da ku bari ku mutu face kuna musulmai. Ashe kowane annabi musulmi ne, kuma da'awar musulunci yayi, sannan kuma da'awar tauhidi yayi, sannan kuma ya roki Allah, Allah ya tabbatar da shi akan musulunci. Wannan da Alqur'ani ya karantar da mu. In muka duba tun farkon annabi shine Annabi Adam, sannan tun farkon manzo shine Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya roki Allah, Allah subhanahu wataala tabbatar da shi akan musulunci. Ga Ibrahim ya roki annabi, ya roki Allah, Allah tabbatar da shi akan me? Musulmi. Annabi Nuhu ya faɗa cikin Suratu Yunus, daga ce, fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna min al muslimin. Al'umma shi da suka juya mai baya, sai ce ba abin da nake roƙo gare ku, ba wata lada nake so ba, kuɗi nake so ku bani. Abin da nake nema ni lada ta tana wurin Allah kawai. Abin da nake so an umarce ni in tabbata in dawwama akan me? Wa umirtu an akuna min al muslimin. Haka ya faɗa Annabi Nuhu. Haka Annabi Yusuf shi ma ce, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, ka karɓi raina, ya Allah, ka karɓi raina ina bisa me? Akan addinin musulunci, kuma ka yi me? Ka haɗa ne da salihan bayi musulmai. Haka Annabi Musa shi ma ya faɗa cikin Suratu Yunus, qala ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Musa ya ce ma al'ummar shi bayan Fir'auna ya juya mashi baya da sauransu, ya ce al'ummata, in dai kun yi imani da Allah, kun kasance ku musulmai ne, kuma da shi kuka dogara, to ku yi me? Ku tabbatar da ku roƙi kanku, mu kun kauya ku zanto ku musulmai. Haka Annabi Isa shi ma lokacin da ya ce ma hawariyawa, mutanen da suka yi imani da shi, da suka ce qalu amanna billahi wa shahad bi anna muslimun, suka ce lalle mun tabbata mun imani da Allah, mun tabbata cewa mu musulmai ne. To da duka da'awar annabawa za a ganin cewa kowane annabi yana kira zuwa ga annabi ga game ga musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kankaci kun me ya ce? Ya tattara al'umma ce, ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kuma Allah da kanshi ya faɗa ce duk wani wanda ke son yayi rayuwa a doron duniya, mana addini zai, inna dina inda Allahi Islam. Wannan ya nuna cewa addinin musulunci shine addini na Annabi Yaqub da Annabi Ibrahim, dukan sun yi ma ne, sun yi ma al'umma. Da ya ce ƴaƴan shi nan wasu wane ne? Ƴaƴan shi duka annabawa ne. Ya ce me? Ya Allah, ka tabbatar da su akan me? Akan musulunci. Sannan kuma ta yi roƙi Allah ya ce me? Wa ja'alna muslimaini laka wa min zurriyatina. Zurriyar shi kaga minnan tabi'idiyya ce, min wasu daga cikin zuriyar, saboda ya san akwai kafirai daga cikin al'ummar shi. Bai ce ai Allah ka sanya zuriya ta kamata da ta zanto musulmai. Min zurriyatina sai ce min daga cikin wasu, saboda cikin al'umma Annabi Ibrahim akwai da suka kafirce, suka ƙi imani, kafirai ne, amma sai ce daga cikin su mummunai daga cikin su. Kenan wannan ya nuna cewa addinin musulunci shine addini. Duk wanda ya bi addini nasaranci ko kiristanci ko yahudanci ba addini ba ne ba. Ga addini shi addinin musulunci, babu wani annabi face bisa me yayi addini, addinin musulunci. Sai Allah ya ce
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa'annan su Annabi Ibrahim da kissa shi da shi da Yaqub da iya da Isma'il, dukkan su wannan wata al'umma ce kada kala ta riga ta wuce. Tilka ummatun, wata wannan al'umma ce ta riga ta tafi, laha ma kasabat, ta tafi da abin da ta aikata, walakum ma kasabtum, kuma kuna nan kuna tare da abin da kuka aikata. Wala tusaluna amma kuntum amma kanu ya'malun. Kada ku tsaya kuna bata ma kanku lokaci akan abin da su suka aikata, ka shagalci da abin da kai kake aikatawa. Al'umma waccan ta riga ta aikata. Annabi Ibrahim, ayoyi da dama sun nuna mana me Annabi Ibrahim yana bisa addini, tsarkakakken addini, ya tafi kuma da addini da tsarkakakken addinin shi. Sai mu kuma abin da muka aikata. Sai Allah ya ce:
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To Yahudawa da Nasara suna ganin cewa a bar addinin Musulunci, ba shi ba ne addini. Suna cewa qulu kunu hudan aw nasara, ku zanto Yahudawa ko Nasara ta hata in kuna son ku shirya. Mun karanta kissan Yahudawa baya, sun ce la yadkhulu jannata illa man kana hudan aw nasara. Sun ce ba mai shiga aljanna in dai ba Yahudi ko ba Nasara. Kenan sun ce mu musulmai gaba ɗaya mu ba za mu shiga aljanna ba. Mun fahimta? Su sun ce ne ƴaƴan Allah ne su, na hannu abana Allah wa aibau, mu ƴaƴan Allah ne, da haka Allah ya zaɓe mu ya samu ne mu kaɗai za mu shiga aljanna banda kowa da kowa. To bancin wannan da'awar tasu kuma suka ƙara dawowa suka ce ne kunu hudan aw nasara tahtadu, ku zanto ba nasare ko kuma ka zanto ba yahude, tahtadu, sannan ka zanto shiryayye na bisa tafarki na gaskiya. Kul ya Allah subhanahu wa ta'ala kace ya kai annabin Allah, bal millata Ibrahim hanifan, ka bar maganganun da suke faɗi, addinin Annabi Ibrahim shine tsarkakakke, wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai kasance yana bauta gumaka ba, bai kasance yana shirka ba, bai kasance yana bauta ma Uzairu ba, bai kasance yana bauta ma Annabi Isa ba, bai kasance yana bautar wani Allah ba. Shi yana bisa addini tsarkakakke, addini na bisa tafarkin da Allah subhanahu wataala ya aza kowane musulmi. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasaraniyan, walakin Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, bai kasance ba Nasari ba, dan yana bisa addinin Allah, shine addini tsarkakakke, shine hanifan. Sai Allah ce:
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah subhanahu wataala yake cewa qulu, ku ce ya ku musulmai, ya ku mu'minai, qulu amanna billahi, ku ce mu mun imani da Allah. Wannan khitabi ne, kira ne ga Allah subhanahu wataala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da al'ummar shi. Ku ce mun imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka sabkan mana, wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka sabkan ma Annabi Ibrahim, wa Isma'il, da Isma'il, wa Ishaq, da Ishaq, wa Yaqub, da Yaqub, wal asbab, da zuriya dangin ƴaƴan Annabi Yaqub. Al asbab sune ƴaƴan Annabi Yaqub, su ake ce ma al asbab. Wa ma utiya Musa wa Isa, kuma ku ce mun imani da abin da Annabi Musa ya zo da Annabi Isa, wa ma utiya nabiyuna min ba'dihim, da abin da annabawa suka zo wanda ba mu faɗe su nan ba. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba mu bambanta da ɗaya daga cikin su, ba mu bambanta su. Wa nahnu lahu muslimun, dukkan mu nan mu musulmai ne. Kenan ka ce kawai kai musulmi ne, kai ba Yahudi ba ne, ba Nasari ba ne. Su Yahuda sun ce kunu hudan aw nasara tahtadu, in kana son ka shirya ka zanto ba Yahudi ko ba Nasari, nan ne za ka zanto shirye. To Allah yake cewa ka ce musu in kuna so ku ce kun yi imani da Allah da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar da Annabi Ibrahim, Ishaq wa Yaqub wal asbab, da kuma abin da Annabi Musa da Isa. Wannan abin da ke da wuya ga Bayahudi kenan. Bayahudi ba ya iya wannan abu, saboda me? Bayahudi ko kashe shi za kai ba zai yarda ya yi imani da Annabi Isa ba.
Ba zai taɓa yarda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kai shi in dai ba Annabi Musa ba, bai yi imani da kowa kun bai yarda da komai ba. Sannan haka shi ma ba nasari bai yi imani da kowa ba, ba zai imani da kowane annabi ba in ba Annabi Isa ba. To nan Allah na sai ya tattara su gaba ɗaya, ya ce ba Yahude, ka yarda cewa ka yi imani da Allah da abin da ya saukar da ga Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaqa da Asma da Yaqub, da kuma abin da aka saukar da Annabi Musa da Isa. Kaga da annabinka da annabin wani, dole ka yarda da abin da suka zo da shi. To shi ba zai yarda da wannan ba. Sannan kai ma ba nasare, dole ka yarda abin da aka saukar da annabi da abin da aka saukar ma Annabi Musa, shi ma nan ba zai yarda ba. Allah ke cewa fa in amanu
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, kamar yadda muka faɗa baya cewa ya iske mutanen da ke rayuwa a Madina mutane ne Yahudawa. Sannan Yahudawa nan kuma sun kasu kashi biyu: Yahudawan Ausu ne da Yahudawan Khazraj. Wa'annan kuma tsakaninsu akwai ƙiyayya, ba su jituwa. Sannan a wata ƙasa can daban, ƙasar Najashi, su kuma can wurin ƙasa ce wadda Nasara ne kaɗai, babu Yahudawa can. To tsakaninsu su kuma wannan yana kawo mu wannan ziyara, wannan yana kawo mu wannan ziyara. To sai suka kawo ziyara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ɗan wancan ƙasar suka kawo mu ziyara, suka kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara. Su ba su yarda da Yahudanci ba, su ma Yahudan da ke Madina ba su yarda da Nasaranci ba, suka samu saɓani. To dukkan su Allah subhanahu wataala ke kiran su a wannan lokacin, ya ce ka ce musu su yi kaza, su yi kaza. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi, in sun yi imani kamar yadda ku ya annaban Allah da kai da sahabbanka kuka yi imani, fa qad yahtadaw, sun shiryu. Ka ce musu suna bisa shari'a. Wa in tawallaw, sun juya baya, fa inna
Inna ma hum fi
fa inna ma hum fi shiqaq. To suna bisa bararrakewa da tarwatsewa, shine shiqaq. Ba za su taɓa jituwa ba, haka za su tahiya suna ta watsewa. Daga nan hadisi ya tabbata, hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, cewa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in sun yi imani irin imanin da kuka yi, to sun shiryu. Idan ba su shiryu ba, to za su taya su ta watsewa, su ta rarrabuwa, su ta ɗaya bayan ɗaya. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan al'ummar tamu za ta rabuwa su 70 da nawa? Su 73. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita kadai za ta rabuwa su 73. Al'ummar Nasara za ta rabuwa su 72. Al'ummar Yahudawa za ta rabu, Yahudawa su 72, Nasara za su rabuwa su 71. Kenan cikin addini Nasara kadai, kalolin addini daban-daban daban sai an yi fiye da 70. Addinin Yahudanci sai rabu daban-daban su fiye da 70. Addinin nan na addinin Musulunci da muke bisa a kai, mu ma sai mun rabu kaso kaso su 73. Annabi alƙawalin shi ya cika ko bai cika ba? Yanzu cikin wanda ya san addinin Kiristanci, kaso nawa ne ciki? Wa za a yi kilga shi? Wanda ya san Yahudanci, kaso nawa ne? Mu da ke cikin Musulunci, kaso nawa muke a yanzu? In aka ce ka buɗe baki ka iya zano kaso 5 yanzu nan wurin. Kaso su 73 kafin tashi alkiyama ta. Annabi ya ce amma dukkan su cikin ƴan wuta ne, gaba ɗayan su wuta za su, sai kaso ɗaya kawai. Ma ana alaihi al-yawm ana wa ashabi, shine wanda kasan nan ɗaya shine wanda nake bisa akai yau ni da sahabbaina, shi kadai za a tsira ya shiga aljanna. Allah ka sa mu ciki. To Allah ke cewa fa in amanu, in sun yi imani da abin da na gaya maka ɗin nan, fa qad to sun musulunta, suna bisa shari'a. Fa in tawallaw, in sun juya ba, fa inna ma hum fi shiqaq, za su tabbata akan dace dace da shirye shirye da me da rabe-rabe, rabe-raben kanu. Wancan na ganin wancan batacce, wancan na ganin wannan batacce. Ba Yahudi na ganin ba Nasari batacce, ba Nasari na ganin ba Yahudi batacce. Allah ka ce fa sayakfikahum Allah, Allah shi kadai ya ise ka, ka tsaya bisa addinin ka kai kadai, ka tsaya bisa addinin ka na Musulunci.
Wallahu wa huwa samiul alim, shi ɗin nan Allah mai shi ne kuma masani. Sai Allah ce:
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Sibghat Allah, Allah ke cewa sibga, rini, addini shine addinin Allah. Kalmar sibga da harshen Larabci tana nufin rini, ka rina kaya su koma wata kala. To Yahudawa suna da wani tsari, su ma da Nasarawa suna da wani tsari. Idan aka aihi yaro jariri, akwai wasu ruwa da suke tanada, sai a tsoma wannan yaron ciki. Da an tsoma shi aka hiddo shi, to su ji suke ya tsarkaka, an rina shi da wannan ruwan, ya fito tsarkakakke. In ba nasare ne tsoma shi ya hiddo yaron shi, ya rina shi, da ya zo da hannun Allah yana bisa wani addini daban, amma yanzu da ya tsoma shi cikin wannan ruwan ya hiddo shi, ya rina shi, ya koma addinin shi, shi a tunanin shi. Sai Allah ya maida masa an sake can sibghat Allah, rini in dai rini ne shine addinin Allah. Mun fahimta, sibgha addini na Allah shi kaɗai ne. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yahi wani wanda Allah ya halicce shi bisa addinin Allah, wanda Allah ya halicce shi bisa shari'a? Akwai rinin da yahi wannan? Ba wanda. Allah subhanahu wataala yake cewa an kowane ɗan adam ana halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu mauludun yuladu al fitra, kowane ɗan adam da ake aiho shi ana aiho shi ne tsarkakakken addini, musulmin shi mai tauhidi. Fa abawahu, iyayen shi ne, yuwahidanihi aw yunassiranihi, iyayen shi ne ke gina shi. In ka faɗo hannun Yahudawa ka zanto ba Yahudi, in ka faɗo ban hannun Nasarawa ka zanto ba Nasari, in ka faɗo hannun jahilai ka zanto ba jahili, in ka faɗo hannun masu shirka su koya maka shirka. Amma duk wanda ake aihuwa ana aihuwa shi musulmin shi, mummunin shi, mai tauhidi, mai kaɗai ta Allah. To kaga nan Allah ke cewa akwai wanda za ya zo ya canza rinin da Allah ya haddada bawan shi a kai. Wa man ahsanu min Allah subha, Allah ke cewa wa nahnu lahu abidun, cewa mu ɗin nan mu masu bauta Allah subhanahu wataala ne. Sai Allah ce:
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم، ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wataala yake cewa qul, ka ce musu ya annabin Allah, atuhajuna na fillahi, sun kuna muna gardama, kuna jayayya da mu, kuna son mu yi jayayya da ku game da Allah, wa huwa rabbuna, kun san cewa shine ubangijin mu, wa rabbukum, kum ubangijin ku, wa nahnu wa lana a'maluna, mu muna tare da ayyukan mu, wa lakum a'malukum, ku kuna tare da ayyukan ku. Kuna son mu yi gardama ga ubangijin da kun san shi, mun san ku, kun san shi ya san ku, kuna da ayyukan ku daban, mu ma muna da ayyukan mu daban. Kenan ku riƙe aikin ku, mu riƙe aikin mu. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu ɗin nan da kuke mun masu tsarkake Allah ne da ibada, masu miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wataala tare da ikhlas. Ka biye ma ba Yahudu ko ba Nasari, kai da ka san aikin shi daban, aikin ka daban, me za ka bata lokaci gare shi? Allah ke cewa ka ga ya kai annabin Allah, ka ce musu yaye za su jayayya ga ubangijin da sun san ubangijin su ne, kai ma ka san ubangijin ka ne, kana da ayyukan ka, lakum dinukum waliya dini, ka tai kai addinin ka, ni ma in tai in yi addini na. Am koko ta kuna cewa ne, am taquluna inna Ibrahim, koko kuna son ku ce Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaq wa Yaqub da Asbat, kuna son ku ce kanu hudan aw nasara, sun kasance Yahudawa ne? Kuna son ku ce ba Yahude ne Annabi Ibrahim? Bancin Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Kuna son ku gaya min, qul a antum, ka ce musu, qul a antum a'lamu amillah? Allah da ya halarci Annabi Ibrahim, ko ka hin shi sani, amillah, ko kuma Allah ya ku sani? Kenan yanzu na jayayya ce suke son su yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yana son ya nuna ma annabin Allah kada ka bata lokaci gare su. Kuna son ku ce Annabi Ibrahim da Yaqub da Ishaq da Yaqub da Asbat da dangin ƴaƴan Annabi Yaqub, kuna son ku ce Yahudawa ne su? Wannan ba magana ba ce ba. Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, haka Annabi Ishaq da Yaqub da Ismail dukansu ba su kasance Yahudawa ba. Mun karanta ba cewa musulmai ne. Kuna son ku gani da ku da Allah waye? Qul a antum a'lamu am illah? Ko kuka hi sani ko Allah ya yi ku sani? Wa man azlam mimman katama shahadatan indahu min Allah, wa ya kowa zalunci game da wanda ya ɓoye shaida, ya ɓoye gaskiya, min Allah, game da Allah subhanahu wataala. Allah ya san cewa kai ka san wani ba musulmi ba ne ba, ka kaikai ba kafiri ba mushriki ba ne ba, ba Yahudi ba ne ba, ba Yahudi ba ne ba, ka lankwashe ka ɓoye wannan. Ba wanda ya kai wani wanda ya zalunci kamar wannan. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba rabkananne ba ne akan abin da kuke aikata, komai Allah ya sani. Tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ita ma ta tahida al'ummar da aikin da ta aikata. Annabi Ibrahim da shi da zuriya shi su ne Ismail da Ishaq, Ishaq shi ma da zuriyar shi da shi da Yaqub. Waccan al'umma ce wadda ta riga ta aikata abin da ta aikata. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, kuna da aikin da kuka aikata, su ma suna da aikin da suka aikata. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, kada ku riƙa tambaya akan abin da suka aikata. Ku tsaya da addinin ku, su tai da sun tai da sun tai da addinin su. Abin da kuka aikata shi zai cece ku, abin da suka aikata shi zai cece su. Wannan yana nuna mana cewa Annabi Ibrahim ya kasance bisa addini, tsarkakakken addini, bai kasance ba Yahudi ba. Wannan raddi ne ake maida ma Yahudawa da suke takamar cewa Annabi Ibrahim da Yaqub Yahudawa ne. Nan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a. Na kanu hudan aw nasara, sun kasance Yahudawa ne su ko ba nasarawa ne su? Ma'ana tambaya ce ake. Su Yahudawa, Annabi Ibrahim da Ishaq, Yahudawa ne su ko nasara ne? Sai Allah ya ce musu, ko kuka sani ko su? Na.
Na'am.
Na.
Wannan kamar da ke a cikin musulunci, musulmai kamar sun yi imani da Annabi Isa da Annabi Musa da suka gabaci Annabi Musa da su.
Na.
A aƙidar Kiristanci, ba su yi imani da Annabi Musa ya gabaci Annabi Isa ba?
Sun yarda. Kiristawa ai sun san cewa wani littafi suka iske kafin, sun iske Attaura. Attaura ita ce aka sauka kafin a aiko Annabi Isa, kuma Annabi Isa shi ne aka aiko da shi a Injila. Kenan yanzu su abin da sauran Yahudawan da suka yi rayuwa tare da Annabi Isa me suka ce? Su ba za su yi imani da annabin da ya zo yanzu, shine Annabi Isa. Su ma, shi ma da shi da al'ummar shi ba za su yi imani da abin da ya wuce, shi ne na Annabi Musa. Mun fahimta? Shi yasa tsakanin sai za a saɓani, wannan ya ce bai yarda bai da littafin wani ba, shi ma wancan bai yarda da littafin wani ba. Na'am.
Nan da an ce a bar tambaya game da abin da suka aikata.
Na'am.
To kamar mutane kamar suna su tambaya su ce kamar suna so su tambaya abin da aka aikata don su ya ƙara musu ilimi ko kuma su Ba shi ake
Ba shi ake nufi ba. In aka ce tilka ummatun qad khalat, ba shi ake nufi. Kada ka shagaltu da abin da wani kaza ne wani ka, a'a. Ai muna karanta sira ne don makarantu, don mu zanto wa'azi. In karanta sira sahabbai, sahabi wani, dan in karu da abin da sira shi ta karantar da ni, dan in siffantu da siffar shi. Ba wai ina nufin ba, ba aya tana nufin ba ku bar tambayan abin da suka aikata dan ku ka ku aikata. Saboda ana magana kan aƙida tatacciya ne da aƙida rusassa, ita ce ta Yahudanci da Nasara. Na'am.
Malam, zakar kunu.
Na'am.
In mutum ya hidda da kwatankwacin abin da zai hidda na misalin kuɗin, in ya bayar da kuɗi ta yi ko kuwa?
Ba a hidda zakka kona. Mana matsala ce wadda malamai sun tattauna kanta. Zakka kona ana ba da kuɗi ko ba a ba da kuɗi? Menene sababin da yake sa a hidda? Shine sababin talaka shi ma ya je gidan shi ya abinci, kamar yadda kai ma mai kuɗi gidanka za ka dafa shinkafa, shi ma a bashi je dafa. To yanzu sai ka bashi kuɗi, Kaga ƙarshen ta ba shinkafa za a sayi ba, zai iya kashewa. Mun fahimta? Wannan mas'ala ce da malamai sun tattauna. Wasu malamai suna suka yan cewa ka hidda kuɗi kai ka ba da, ba sai ka so, amma magana da malamai suka rinjaya cewa ka ba da abin da annabi yayi, ai annabi ya sa akwai kuɗi amma ya ce a ba da kaza. Mun fahimta? Na abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu da shi. Abin da muka faɗa da kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka yi mu ikon akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انك على كل شيء قدير، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.